Bayan dai cire takunkuman da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka suka yi wa Guinea Bissau da Mali da kuma Burkina Faso game da jamhuriyar Nijar, sai dai ƙasar ta Faransa hankalinta ya tashi, kuma kazalika shugaban ƙasar Emmanuel Macron tabbas zai bai ji daɗin janye takunkuman da ECOWAS ɗin ta yi wa ƙasashen ba, musamman ma dai jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma zalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kan cewa sun janye wa'innan takunkuman ne domin sulhun al'umma, kuma kazalika yana ƙara kira ga Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS domin a ci gaba da gudanar da aikin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa tare kuma da tabbatar da tsaro a yankin yammacin Afirka ta yamma. A kazalika dai kuma za dai ku da ministan of foreign affairs na ƙasar ta Libya yayin da ya zo ya gana da firayim ministan ƙasar wato Ali Lamine Zeine, wadda ake kira da suna Abdulhadi Lahuji, domin ƙara nuna goyon bayan ƙasar ta Libya ga mulkin soji da kuma gwamnatin ceton ƙasa na CNSP a jamhuriyar Nijar. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya da Mali da Burkina Faso, musamman ma dai akan janye takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yi. Sannan kuma kazalika masu sauraro, muna so da ku tsaya tsab domin sauraron wannan rahotannin har ƙarshe, ku ji dalilan da ECOWAS ta bayyana akan cewa su ne dai dalilan da ya sa ta janye wa Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea takunkumai da ta kakkaɓa musu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron tabbas dai bai ji daɗin wannan janye takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka suka yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, duba da irin yadda yake da buri da kuma ganin cewa an samu nasarar kwato Bazoum tare kuma da mai da Bazoum kan karagar mulki a jamhuriyar Nijar tare kuma da mai da mulkin fararen hula a ƙasar. Sai dai kuma hakan nasa bai kai ga cimma ruwa ba, yayin da dai ƙungiyar ECOWAS ɗin suka watsa masa ƙasa ido gurin janye takunkumai a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso tare da Guinea Bissau. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron dai ya bayyana kan cewa tabbas juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar sun yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika kamata yi a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta a jamhuriyar Nijar tare kuma da sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Shi dai shugaban ƙasar ta Faransa gani yake fa kamar an tauye haƙƙin mulkin dimokuraɗiyya ne a jamhuriyar Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau. Sai yanzu dai shi ma dai dole ya haƙura, tunda dai babu yadda zai yi, masu ƙasa sun riga da sun yanke hukunci, kuma kazalika 'yan ƙasa sun ce cewa su sun bi. Shi yasa dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yammacin Afirka ta ga ya dace ta janye wa'innan takunkumai da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar, sakamakon irin yadda 'yan ƙasa ta Nijar ɗin suka nuna cewa fa su tabbas suna goyon bayan mulkin soji a ƙasar tasu. Sai dai kuma abin da ya sa ECOWAS ɗin ta ɗage wa jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso takunkumai. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS ta ɗage tarin takunkuman da ta kakkaɓa wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea ne. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da gudanar a Abuja da ke ƙasar ta Najeriya. Ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi tsaro da kuma zaman lafiya. Takunkuman sun haɗa da na zirga-zirga tsakanin ƙasashen da na kasuwanci da kuma tattalin arziki. Haka kuma ƙungiyar ta jaddada kiranta na sakin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da tsare da shi suka yi masa ɗaurin talala a fadan shugaban ƙasa da ke jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a makonnin baya-bayan nan ne ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewarsu daga cikin ƙungiyar, wanda tabbas hakan dai bai yi wa mambobin ƙungiyar da kuma ƙungiyar daɗi ba. Sai dai kuma ECOWAS ɗin dai ta bayyana kan cewa ga dai dalilan da ya sa ta cire takunkumai da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar, sai ku gyara zama. Na farko dai ta ce azumi. Dalili na farko ECOWAS bayan kan ɗage takunkumai shine cewa a yanzu haka mabiya addinin Kirista na cikin lokacin azumi wanda ake kiran Lent a turance, sannan kuma musulmai na gab da fara nasu azumin a cikin watan Ramadana. A cikin sanarwar da ta fitar, ECOWAS ta ce hukumar ta yi la'akari da lokacin azumin Kirista na Lent da kuma karatowar watan azumin Ramadana. Azumin dai lokaci ne da mutane ke buƙaci ƙarin nau'ikan abinci masu tallafawa jiki da kuma ƙara lafiya. Sai da irin wannan lokaci da akan samun tashin farashin kayan abinci saboda buƙata ta ƙaru. Sai kuma na biyu, ECOWAS ta ce akwai jin ƙai. Baya ga azumi, ECOWAS ta bayyana jin ƙai a cikin dalilanta na ɗagewa ƙasashen uku takunkumai.
Dama dai takunkuman da ƙungiyar ta kakkaɓa wa ƙasashen sun haifar da tashin farashin kayan abinci da kuma na masarufi a ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Guinea. Hakanan katsewar lantarkin da aka samar wa jamhuriyar Nijar daga Najeriya ya jefa wasu yankuna da dama a Nijar ɗin cikin duhu. Wannan lamari ya shafi harkokin kasuwanci da tattalin arziki tare da ƙara jefa masu ƙaramin ƙarfi cikin halin kunci da kuma halin inna lillahi. Sai kuma tsaro. Sanarwar ƙungiyar ya bayyana cewa takunkuman za su kawo cikas ga ayyukan tabbatar da tsaro da ke gudana a yankin na yammacin Afirka. Janyewar ƙasashen zai shafi haɗin kai na tsaro a ɓangaren musayar bayanan sirri da shigar su cikin yarjejeniyoyin yaƙi da ta'addanci a yankin, kamar shirin tsaro na Accra da kuma dakarun tabbatar da tsaro na ƙasa da ƙasa, kamar yadda sanarwar ya fitar. Tun bayan juyin mulki da an samu ƙaruwar rashin tsaro a wasu yankuna na ƙasashen. Harare masu ɗauke da makamai sun ƙaru a yankunan iyakar Mali da Nijar, lamarin da ya sanadiyar mutuwar sojoji da kuma fararen hula. ECOWAS ta riƙa fuskantar matsin lamba daga ƙungiyar ɗaiɗaikun mutane kan ɗage wa ƙasashen takunkumai. Ko a makon da ya gabata ma tsohon shugaban mulkin soji Yakubu Gowon sai da dai ya buƙaci da a taimaka a janye takunkumai da aka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mazauna sassan jamhuriyar Nijar da dama dai sun koka dangane da tsadar rayuwa da suka shiga sakamakon rufe iyakokin ƙasar bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Sai dai kuma dubbannin al'umma kuma wasu sun bayyana akan cewa ko da a janye takunkumai ko ba a janye ba, su fa tabbas za su yi rayuwarsu, kuma kazalika babu gudu babu ja da baya, suna goyon bayan Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a Nijar. Wasu ma kawai dai gani suke saboda kawai ECOWAS ta fuskanci cewa 'yan ƙasa sun ƙi su juyawa su Abdurrahman Tchiani baya ne, duk da irin takunkumai da kuma matsin lamba da halin kunci da ECOWAS ta jefa ƙasar, hakan bai sa 'yan Nijar ɗin sun nuna bijirewa ga sojojin ba. Hakan ne dai sa ECOWAS ta tabbatar da cewa babu wani abin da zai sauya, shi yasa kawai ta janye takunkumai. Sai dai kuma idan muka koma ƙasar ta Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta ce cewa abin da ya sa har yanzu ba su fara raba kayan abinci ba. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce ma'aikatar noma na matakin ƙarshe na sakin tan 42,000 na kayan abinci domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Mai bayar da shawara na musamman ga shugaban Najeriya kan dabaru da yaɗa labarai, Bayo Onanuga ne ya bayyana haka, yana mai cewa a yanzu haka hukumar agajin gaggawa ta ƙasar wato NEMA na shirya hatsi a wasu wurare bakwai da aka ajiye su. Babu buƙatar Najeriya ta biya kuɗin buhun hatsi saboda kyauta ne. Za a kammala aikin haɗa tan 60,000 ta shinkafa wadda gwamnatin tarayya za ta saya daga masu gyara shinkafar, kamar yadda ya bayyana. Da yake magana kan wannan batu, ministan noma Abubakar Kyari ya ce sanarwar fara raba kayan abincin zai taimaka wajen karya kayan abinci a faɗin ƙasar da kuma kasuwannin kayan abinci. Sai dai kuma gwamnatin Borno za ta rage kuɗaɗen haraji da ta kakkaɓa wa al'umma, kuma kazalika ta fara rabon kayan abinci a yankin nata. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba kayan abinci da sauran kayan bukatu ga gidaje 447 da sansanonin 'yan gudun hijira a Dolari da ke yankin karamar hukumar Konduga a jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. Cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta ce ita ce gina sabbin gidajen domin sake tsugunar da mutanen da rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu a yankin. Sanarwar ta ce sabuwar unguwar da aka gina ta ƙunshi makaranta da asibiti da tashar samar da ruwan sha. Mutanen da ake sake tsugunar da su a sabbin gidajen sun haɗa magidanta 197 daga sansanin 'yan gudun hijira na Kawar Maila da magidanta 250 daga sansanin 'yan gudun hijira na Dulari, kamar da sanarwar ta fitar. Kayayyakin da aka raba wa mutanen sun haɗa da kayan abinci da tabarmi da barguna da tufafi. Yayin da yake jawabi a wajen raba kayan abincin, Gwamna Zulum ya ce gwamnatin jihar ta samar da kayayyakin bukatun ne don tallafawa mutanen da aka sake tsugunar da su samun damar fara sabuwar rayuwa da kuma halin kuncin da 'yan tada ƙayan baya suka jima da suka jefa su a ciki.